Alo, ƙyale wani gwaggo babu shakka don mun gani.
Du'a'in da muke yi maka mai da kunu madara, ba ma neman jini cikin kwara 'yan uwa.
Yau da ya iya cewa ƙarya ta ƙare, bori ya kashe boka. Gadojin mai girma Baba Ganduje sun samu shaidar ƙarko da nagarta daga shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari. Saɓani da gadojin carki mai jan kai 'yar kwatar mai jiki da gyara, saboda ingancin waccan gada, shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Baba Buhari hawa kai ya tsaya kyan, ba fargaba ba tararrabi, domin ya gamsu da ingancin aikin gadar, ba ya zari zuga ba. Yana ta annashuwa da faraga tare da fara'a, yana ɗaga Kanawa hannu yadda Baba Ganduje ya fitar da shi kunya a Kano. Yau da makiya za su yi kwanan ɓacin rai wanda hawan jinin ƙyashi da hasara zai ta'azzara. Dole su nemi amilo da fin maganin hawan jinin zamani. Idan kuma ba haka ba, yau bacci kwalilansu sai dai su ji shari a makwabta. Domin Buhari ya sake tabbatar wa Kanawa cewa Kano ta Ganduje ce, dan Allah sai a dakace mu.
A barwa Ganduje babu shakka don mun gani.
Du'a'in da muke yi maka mai da kunu madara, ba ma neman jini cikin
Babu shakka yau dai Kano ta sake tabbata hannun Baba Ganduje. Wannan shaida ta sake bayyana lokacin da shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari ya hawan ɗangarefe ya ɗerere a saman gadar Dangi, gada da kibar 'yan zamani wanda mai girma gwamna Ganduje ya samar. A yau ɗin ne kuma shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari ya ƙaddamar da ita. Wani abin burgewa, na san da gadar Nasarawa ce, babu yadda za a yi dafe ya tsaya dogon lokaci saboda rashin tsarin ta, gada 'yan garari mai haddasa cinkoso a Kano. Hakika masu bacci da ido ɗaya, 'yan cika shaida gwanayen tsegumi sun ce rabon da a ga shirye shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari a fili yana fara'a ba ƙaƙƙautawa an daɗe. Amma ganin yadda Baba Ganduje wannan gada bayan fara'a yana ɗaga hannu, kuma haka dai sun ce Buhari baya magana, amma duk sanda ya je wata jiha ya murmushi ya kuma ɗaga hannu, to yana ba da isharar cewa wannan jiha ba matsala, jagoranta ya yi abin kirki. Kai Ganduje, kafar da mu kunya. Da haka ina 'yan siyasar Abuja munafukan Kano, to yau Allah ya tona asirin ku. Kano ta sake tabbata ta Baba Ganduje ce. Da haka tunda sauran rana ku gaggauta ku tura kajin ku a kulki. Amma idan kuka bari aikin tura muzure cikin tawagar kajin fillo shine zaɓin ku, to babu shakka akwai ranar nadama lokacin da za a ɗebi gadin gida a bawa agola. Da haka kowa ya zo ya haɗa sahu, domin dai a yau Buharin da kuke kuri da ya zo Kano cewa bai san kowa ba sai Baba Ganduje. Ko da za a yi rakiya ya je ta'aziyya gidan mai martaba sarkin Kano, Baba Ganduje ya ce da Allah a raka shi. Sun tafi kuma an tattauna, har ma an gaya mana cewa shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari ya sake gode mai girma gwamna Ganduje bisa tarin ƙuri'u da ya bashi a lokacin zaɓen sa. Ya kuma sake yin fatan a zaɓe na gaba za a rubin ya masa irin wannan ƙoƙari a jam'iyyar APC. Ka kuma san alƙawarin fillo ba irin na kaɗa ba, idan ka musa dan Allah ga shaida. Yau saboda riƙon amana idan aka mutu aka bar garkar shanu bayan shekara 10 tana ƙaruwa, amma kaɗa idan nasa ya kwanta dama aka bashi gado, bayan sati ɗaya zai koma gara yana saki ba kaidi, a ƙarshe ma a waye gari ba komai. Kai wallahi ba dan za a ce na son kai ba, da abubuwan da Baba Ganduje wa Kano na alheri, da sai a ce idan ya gama mulki kawai ya ba Farfesa Gwaggo, domin duk 'yan takarar Kano ɗin ai babu mai ilimin ta, don farfesa ce matar dakta na gaskiya. Ali Baba a gama fage ku cewa yayi gada ko a Dubai a bar Dubayya ce.
Wannan gada da aka zo, wallahi wato ni har rasa ma abin da na ce. Ni yanzu ma na yadda ita ce Kano ko da mai Kano an fi shi kansa gwamna ya kasa tafiya, kallon ta kawai ke. Mun daɗe wallahi, mun minti 40 a tsaye a wuri leƙa muke, fulawoyi, mutane na ci abubuwa nan. Wannan gada ta yi ko a Dubai wallahi ban taɓa ganin gada wuri mai kyau wannan. Allah ya saka mai.
Mai sauraro, gaba ɗaya nan zan ɗiga aya, sai mun haɗe a shiri na gaba.
Aiki komi dare.
A bar wa uban Abba babu shakka don